Nuna kasaitarsa da buwayarsa cikin ɗaukaka wannan babban bawa nasa mai girman daraja. Shi isa tun a farkon fari ya ce subhanallazi asra bi abdihi. Wannan abdu ɗin da aka raba shi zuwa wakilin suna na Ubangiji don girmamawa ne. Da aka duk abin da ake yi a cikin tafiyar Isra'i da Miraji, Allah yana nufin girmama annabi. Isa a guraren maulidi za ka ji a kasida muna cewa azalan arada lahu hadal ba tun yanzu ba, tun azal, tun sanda ba lokaci farko Allah yake nufin girman shugaba Muhammadu. To saboda haka abin duk da yake cikin Isra'i da Mi'raji magana ce wacce Allah yake so ya nuna wa duniya cewa kowa ifarka daga baccin da yake yi, ya gane martabar wannan shugaba, ya kuma ba shi haƙƙinsa, ya kuma dace da abin da Allah yake so a yi a tare da shi. To shi isa aka yi tafiyar daren nan da shi. To wannan tafiyar daren sai ya zama kuma mutane Allah yana so su ji ta su gane ta. To kuma ba Allah bai rubuta ganewa za ta zo ɗaya ba. Wani yana da fahimta ta can saman sama, wani yana da ta tsakiya, wani ma ta ƙasan ƙasa ce da shi. To saboda haka kuma za a zo a yi ta'ammali da wannan fahimta a cikin al'umma. Saboda haka da aka zo shugaba ya tafiyar daren nan, da ya tafiyar daren nan wasu sai suka ce kai, wannan al'amari ya wuce hankalinmu, mu faɗi dai mu tsaya mu fahimci inda ƙwaƙwalwarmu za ta iya kamawa. Kawai wannan tafiya a bacci aka yi ta, don ma fi samun sauƙi idan an zo ana ta maganganu a ce ya abin yake. Su masu fahimta ta can saman sama wadda suka ci ƙwallo sun tafi akan cewa shugaba da wannan zatin jikin nasa Allah ya ɗauke shi aka tafi da shi, kuma ba tafiya irin ta walƙiya kurin ya buɗe ido ya gan shi a guri kaza ba, a tafi a sannu sannu, a tafi a sannu sannu, ya je dukkanin masarautun Ubangiji, ya je ga Allah ce ya falli nuriyahu min ayatina, kuma yana cewa laqad ra'a min ayati rabbihil kubra. Duk a baccin ne aka yi wannan abun? To ba a bacci ba ne. To shine sai 'yan tawaga ta biyu suka ce wallahi a bacci aka yi tafiyan nan. To Alƙali Iyad bayan ya faɗi maganganunsu ya ce ga hujjojinsu, to shine ya fasali guda ya ce zan rugurguje hujjojin nasu ga baki ɗaya don in tabbatar da waccan magana ta farko cewa shugaba an yi ra'a rabbahu haqqan bi ainin wasurat. To haka sha'anin shugaba yake malam. Ƙarfi ne da shi, tunda Allah ya ce walillahi izzatu. To dan baka san fassarar nan gun ba ne shi isa da ka san fassarar walillahi izzatu walin rasulihi, da ka ratse wa shugaba, ka bi shi sannu sannu, inda ya ce taho ka taho, in ya ce tsaya ka tsaya. Ƙwarai. To shine nan Alƙali Iyad a cikin hujjoji da wa'yancan suka kawo suka ce ai a bacci aka yi tafiyan nan da annabi, sun faɗi ayar wa ma ja'alna ru'yal lati arainaka, sun faɗi cewa kuma ga hadisi manzo Allah yana cewa ina tsakanin ina har ma yake cewa sun masta qastu. To bayan duk abin da aka yi kuma sai na farka, suka ce ba ku ji ba alamar da take nuna cewa a cikin bacci ne. To saboda haka sai Alƙali Iyad ya ce a'a, ko ba ku san zancen ma ba ku san fassararsa ba. Ai da shugaba ya ce istaiqaztu, ma'anar istaiqaztu ma'anarta asbahatu, ma'anarta na wayi gari a Makka kuma bayan na shallake sammai bakwai, to kuma ban wayi gari ba sai a gidana a Makka.
أو استيقظ من نوم آخر بعد وصوله بيته.
Ko kuma abin da shugaba yake nufi bayan da idawo sai ije ikwanciyarsa kuma da ikwanta sai ya rintsa ma ya samu haddamar da zai rintsa i hutawarsa.
Ishara zuwa cikakka sai ta sa da tamkininsa da Allah ya ce innahu laqawlu rasulin karim zi quwwatin inda zal arshi makin. Wannan makanar tasa da tamkininsa a gurin Allah har ya shallake sammai bakwai, ya je inda aka ce ma zagal basaru wa ma daga, ana sha laqadar amin ayati rabbihil kubra. Amma saboda nutsuwarsa da ƙarfin da yake da shi, da idawo sai ya kwanta kurin ya kama hutawarsa kullum. To shine alkali ya ce da ice istaiqastu ba yana nufin wai a mafarkin da aka yi Isra'in da shi bane. A'a, bayan da idawo ne ya zo gida ya kwanta ya huta wasa, daga can jimawa sai kuma ifarka ya shiga harkokinsa kuma.
ويدل عليه أن مسراه لم يكن طول ليله وإنما كان في بعده.
Don haka alkali ila ce to kuwa ba kwa ganewa ne, ai da ya ce istaiqastu ɗin nan ishara yake muku izuwa ita tafiyan ma gaba ɗaya fa ba wai duk daren gaba ɗaya aka share ana tafiyan ba. A'a, yan mintuna ne, yan mintuna ne. Wasu ma sun ce abin fa bai kai minti 1 ba. Isamu nutsuwar da ije sama ta ɗaya, ije sama ta biyu, ije sama ta uku, ije sama ta huɗu, ije ta biyar, ije ta shida, ije ta bakwai, ya je Sidratul Muntaha, i shiga cikin hijabai, ije wadin rafarafi, ije gadon sarauta, ya je inda aka yaye shamaki, ya je inda kuma banda Allah ba wanda ya san inda ya je, ya dawo kuma. Amma ga baki ɗaya 'yan mintuna ne 'yan kaɗan. Aka ce shi ne sirrin da isa ma Allah ya ce lailan. Sarki ya tabbata ga Ubangijin da ita tafiyar dare da wannan babban bawa nasa kuma da daddare. To a daren ne aka ɗauki wani ɗigo ɗaya tak a cikin lailu wanda duk ƙasai bayi ba wanda isa shiga wannan lailun, ba irin wanda ka sani ba ne. Wannan duhun daren ba lailin daren idan magariba ta yi duhu ya yi, ba irin ba shi ake gaya ma ba. Ana gaya ma wani sirri ne daga asiraran hadaratu zatil aliyati. Shi amma shi wannan na farkon asara yana cikin namu daren, yana cikin subhanallazi asara. Shi wancan lailan na biyu shi kuma baka san ko me ake nufi da shi ba. San ko me ake nufi da shi. To a cikinsa shugaba ya shiga i wannan tafiya. To da i wannan tafiya, to a wannan daren ana nuna maka wani yanki ne wanda shi kaɗai ne tak ya samu ya shiga cikin wannan kuma bai ɓace ya ratsantsame ba. Amma duk wanda suka shiga nan ko bayi ne suka shiga sa ratsantsame a cikin sirrin la ilaha illallah. To.
وقد يكون قوله استيقظت وأنا في المسجد الحرام.
Ya ce ta yiwu ma, in ji alƙali Iyad, ya ce watakila kuma ta yiwu da ice istaiqastu ana fil masjidil haram.
لما كان غمره من عجائب ما طالع من ملكوت السماوات والأرض.
Saboda abin da ya zo ya lulluɓe ruhin shugaba, baya ganin ko to ai wannan kuma wannan magana ai a cikinta shugaba ya rayu tun daga farkon rayuwarsa har ran da iwa fati, yana cikin wannan mashadin cewa sirrin zati ne ililliba ruhinsa, bai ganin komai sai Allah. Shine ganiyun bi maulahu anin nasu kullihim fa khadiruhu lillahi minhum mufarragu. Masu yabansa sun faɗi haka. Shi ya wadata da Allah ne. Duk abin da kake gani shugaba ina tasarrufi da shi, a haƙiƙar zatinsa shi ba wannan abin yake gani. Wannan shine dalilin da isa ya yi wata irin rayuwa da zamani bai isa ya manta da lahaza ɗaya ta wannan rayuwar tasa ba. Saboda shi yana duban abu ne yadda haƙiƙanin yadda Allah yake so a kalli komai. Wannan ne dalilin da isa har abada halayensa suka bambanta da irin makamar halittu ga baki ɗaya. Inda kake ganin kai ba za ka yi haƙuri ba, shi sai ya haƙuri a gurin nan. Yanzu wani irin bala'i ne ɗan adam ya taɓa gamuwa da masifa a duniya da bala'i da tashin hankali a gun ɗan adam ɗan uwansa irin yadda shugaba ya gamu da shi a gurin su Abu Jahil? Bala'in da ya gamu da shi duwatsu ba su iya ɗaukan wannan bala'in ba.
Amma ran da iritsa su ya kama su, ina cewa mata zannuna anni fa'ilun bikum, a tunaninku yau me zan muku? Ce a ba mu san abin da za ka yi mana ba, amma mun san kai mai mutunci ne, kuma waɗanda suka haife kama masu mutunci ne. To baya ga nan kuma ba mu san kuma me zai biyo baya ba. Ya ce to la tasriba alaikum, ku tafi ku tafi, na yafe muku. Kai a ganin ka me yake gani sanda yake faɗar haka? A ganin ka mizanin awon da aka yi wa ɗan adam gama gari a cikinsa yake har i haka? Ba ana yake ba. Duk irin bincikenka ba haka yake ba. Sirrin Allah ne shi, Allah ne iya da shi ya nuna shi, yake so a fahimci lamarinsa a cikin zatin annabi. To don haka nan alƙali sai ya shigo da wata magana, ya ce wannan abin istaiqastu ɗin nan da ya faɗa wani abu ne da ya lulluɓe haɗarinsa na ainihin lamarin Ubangiji. Wannan tun sanda i fito duniya har ran da ibar duniya haka yake, sallallahu alaihi wasallam. Zuciyarsa babu abin da take duba, ba abin da take iddila'i, baya huce haushi, baya damuwa da dukkan komai. Idan ya baka yanzu, in an jima ka dawo sai ya kuma ɗiba fiye da wanda i baka ɗazu ya kuma ƙara maka. To wannan menene ma'anar haka? Duka komai, motsin komai da kaiwa da komowa, yana kallon abu ne ta inda Allah yake nufin shi ya kalli abin a haka, ba ta irin yadda kowa yake kallon wannan abun ba. Ubangiji ya ƙara masa tsira da aminci. Yasa yake abun girmamawa, abun azzamawa, shi ya ɗau amanar Ubangiji duka. Allah yake so a dinga girmama shi, a dinga martaba shi, a dinga sansa, a dinga kula da haƙƙinsa.
وخامر باطنه من مشاهدة الملأ الأعلى.
Da abin da ilillibe baɗinin shugaba na daga ganin, na daga mushahada ta mala'ul a'ala. Ai ya riga ya faɗa ma, ke da kuna ganin abin da nake gani, ba za ku samu sakan ɗaya da za ku nutsu a duniya ba, ku zauna lafiya lafiya haka. A'a, ambaton Ubangiji za ku dinga yi har sai zuciyarku ta farfashe gaba ɗaya. Ke da kuna ganin abin da nake gani, ko kun san abin da na sani, in an ce ku sadu da iyalinku ba ku iya ba, ba ku iya ba.
وما رأى من آيات ربه الكبرى.
Da abin da kuma ya gani yake gani na daga ayoyin Ubangijinsa masu girma.
فلم يستفق ويرجع إلى أهل البشرية إلا وهو بالمسجد الحرام.
Bai farka ba, bai watsake ba, bai dawo halin bashariya ba sai da izo masallacin Makka. Alƙali ya ce to shi a ganinsa haka ne. To wannan daɗin daɗawa ba watsakewa yake yi ba shi ai a cikin lamarin Allah, shi da'iman a haka yake. Ba shi ne abin da za ka ji an ce auliya'u suna samun alfathul akbar, sai a harba musu wani sirri, wani aka latara masa na sakan biyu, to ya dinga ansa kuwa cikin majajjawa cikin wannan halin kenan har ran da zai bar duniya. Wani na sakan ɗaya, manyan rijalu annabawa a basu na 'yan mintuna ko na 'yan awoyi haka shi kenan. To shi a dukkan rayuwarsa min awwaliha ila akhiriha haka yake, bai taba fita daga wannan halin ba. Nisa ba inda zaka iya auna shi, in ka auna shi ta nan zaka ga baka auna shi ta can ba, in ka buɗe shi ka gane shi ta can zaka ga ashe can a rufe yake, baka gane komai ba. Haka yake sallallahu alaihi wasallam.
ووجه ثالث.
Fuska ta uku.
أن يكون نومه واستيقاظه حقيقة على مقتضى لفظه.
Sai ya zamanto kuma fuska ta uku ya zama wannan rintsawa da shugaba ya yi da farkawar da ya yi a haƙiƙa ne ƙwarai a bisa yadda abin yake.
ولكنه أسري بجسده وقلبه حاضر ورؤيا الأنبياء حق.
Yi ne a wasu abu da suke cewa to a nan gurin sai a dinga kuma yi wa alƙali Iyad ƙorafi, a ce to yanzu alƙali Iyad tun da ka tafi a waccan magana, to ka yi haƙuri mana mu zarce mu ci gaba da wata magana.
Amma shi Alƙali Iyad, saboda zuciyarsa tana zauta a cikin tabawa mutane abin da za su gamsu da shi akan janabin shugaba, to har sai a zo inda wasu malaman su ce da shi, to yanzu nan Alƙali Iyad, me kake nufi da wannan? Yace fuska ta uku, ya zama tabbas a kwancen yake a cikin ba a farke yake ba, a haka aka ɗau zatin nasa aka tafi da shi sama. Ce to mu kuma wannan alƙali wannan abu zai karɓu ba mu a gurinmu. Eh, wai yana bacci ne tabbas da zatinsa aka yi tafiyar, amma ba ina ido biyu ba, bacci yake yi aka ɗauke shi aka shiga sama da shi. Sai a
وقلبه حاضر.
Amma zuciyarsa tana nan a faɗake, ta san me ake yi.
ورؤيا الأنبياء حق.
Kuma mafarkin annabawa gaskiya ne. To yanzu Alƙali Iyad da ka faɗi nan, ai wayancin sai su ji daɗi cewa ka dawo layinsu kuma. Eh, ƙwarai.
تنام أعينهم ولا تنام قلوبهم.
Wato zuciyoyinsu ne suke, idaniyarsu ce take rintsawa ta yi bacci, amma zukatansu ba sa yin bacci.
وقد مال بعض أصحاب الإشارات إلى نحو من هذا.
To kaga dai wannan magana shi sa ya kawo ta a ƙarshe-ƙarshe. Gaskiya wannan ba za ta karɓu ba kwata-kwata, domin in an ce an tafi haka, an yi tufka da warwara kenan, kama an ƙulla kuma an kwance kenan. To kaga wannan shi an sa shi a bracket, wannan ba zai karɓu. Kaman kuɗi ne a kawo ma yan dubu dubu, wannan kuma an yage rabinta, za ka karɓa? Kaga ba ka karɓa ba. To wannan an yage rabin wannan karatun. Shugaba a cikin hayyacinsa, a cikin ya ƙazarsa, a ciki ike ta shamakai, i shiga cikin duniyar da zatin wani abu ba zai shiga nan gurin ba, ya tsallake ita fiye je ya ga abin da Allah yake so ya gani. To sai ya ce zai kuma kawo wani ra'ayin wasu kuma, ya ce a nan kuma shashin waɗansu ma'abota ishara suka tafi akan cewa sun tafi akan su ma irin wannan magana ta ƙarshen nan da aka faɗa.
قال.
Ya ce
تغميد عينيه لئلا يشغله شيء من المحسوسات عن الله تعالى.
To shi ma wannan shi kuma ya fi ya gwandama wancan ɗin akan wannan. Shi wannan daga cikin ma'abota ishara yake cewa wato a shugaba sallallahu alaihi wasallama da aka zo Isra'in da jikin nasa ƙwarai aka tafi, kuma ba a ido biyu ba. To ka kaman ya hau hanya kenan. Sai ya ce amma tun da aka tafi shugaba idansa a rufe yake, bai buɗe ƙwaye idansa ba, domin saboda kada wani abu daga ababen gani da suke a sama su ɗauke masa hankali ga barin mushahadar sirrin zatin Allah. In dai ka san shugaba, ka san nan gun bai karɓu ba. Karɓu ba.
ولا يسوى هذا أن يكون في وقت صلاته بالأنبياء.
Alƙali ya ce to ko da dai wannan magana an faɗi hakan, amma yanzu sanda i sallah da annabawa ma idan nasa a rufan yake? Ya ce kaga a nan dai dole mu ce watakila ya buɗe idan nasa. Ina malam, an shiga an tafi yawo kuma. An tafi yawo.
ولعله كانت له في هذا الإسراء حالات.
Kaji shugaba malam, shugaba ya fi ƙarfin hankalin bayi. Ya fi ƙarfin bayi wallahi. Nan fa manyan rijalu ne fa masu ilimin duniya malam, gasu sun zo gaban shugaba sun koma kamar 'yan nazire malam. Cewar to a nan kuma Alƙali Iyad sai ya koma kuma inda ake so, sai ya ce to gaskiyar magana a cikin wannan tafiya ta Isra'in nan, shugaba a duk motsin da i akwai wani halin da yake shiga. In ya shiga wannan halin ka gane, to in ya shiga ɗaya halin ba za ka gane ba. A ɗin ya daga nan sai i fita i shiga wani halin, daga nan i fita i shiga. A to ai daga nan ne ije inda mala'ika Jibril ya ce to a nan zan dakata. To shi zai shiga wani halin da shi zai keta nan gurin kuma. Sai yau tsallake nan gun in ba kai ba ba mai iyawa. Sai ya tafi nan shugaba a gaban mala'ika Jibrilun bayan ya matsa Sai ya zauna akan wani tudu, sai ya ɗaga ƙafarsa, sai ya ɗora yana buga hannunsa akan ƙafarsa. Ina cewa yau ga na zo gurin da kafin in zo ba mahalukin da ya taɓa zuwa nan. Idan na gama abin da zan yi na tafi, ba mai ƙara dawowa. Jibril ya ce a nan na gane shugaba, sai dai in sallama masa kawai. Kaji.
ووجه الرابع.
Fuska ta huɗu.
وهو أن يعبر بالنوم هاهنا عن هيئة النائم من الاضطجاع.
Ya ce to fuska ta biyu ta huɗu, dole ne idan kun ce wai a bacci aka yi tafiya da shi, to ba a bacci ba ne. Ta iya yiwuwa lokacin da za a yi tafiyan ne ya kashin gida a siffar kaman wanda ake ganin mai bacci ne aka yi wannan tafiya da shi.
ويقويه قوله في رواية عبد بن حميد عن همام.
Yana ƙarfafarsa a faɗinsa a cikin ruwayar Abdu ɗan Humaidu daga Hammamu.
بينا أنا نائم.
Shugaba yana cewa ga Maka ina mai rantsawa.
وربما قال مضطجع.
Ta yiwu ma cewa ina mai kashin gida a lokacin, ina kwance a lokacin aka yi wannan tafiya da ni.
وفي رواية هدبة عنه.
Ya zo daga ruwayar Hudubatu daga gare shi.
بينا أنا نائم في الحديم.
Tsakanin ina mai rintsawa a cikin haɗimu.
وربما قال في الهجر مضطجع.
Ta yiwu ma yana cewa ina mai kwanciya a cikin hijir Isma'ila.
وقوله في الرواية الأخرى.
Ya zo a cikin wata ruwayar daban kuma.
بين النائم واليقظان.
Ina tsakanin mai bacci da mai farkawa.
فيكون سمى هيئته بالنوم لما كانت هيئة النائم غالبا.
To a nan gurin kaga shugaba sallallahu alaihi wasallama ya ambaci siffar da yake cikinta da bacci, saboda abin da galibin mai bacci yake zama a kwance yake. To shi dan ƙasaitarsa ne a kashin gida ma aka tafi da shi. To.
وذهب بعضهم إلى أن هذه الزيادات من النوم وذكر شق البدن ودنو الرب عز وجل الواقعة في هذا الحديث.
To cewa wato shashin malamai ya ambaci cewa wannan ƙare-ƙare na cewa an faɗi bacci, an faɗi tsaga cikinsa da aka yi, an faɗi kusanci da i addunu daga Ubangiji wacce ta afku a cikin wannan hadisi.
من رواية شريك عن أنس.
Daga ruwayar Shariku wacce ya karɓo daga Anas.
فهي منكرة من روايته.
To kaga ma ai ba karɓaɓɓiya ba ce a cikin ruwayar tasa.
إذ شق البدن في الأحاديث السيئات إنما كان في صدره صلى الله عليه وسلم.
Domin kowa ya san shaƙul baɗani, wato tsaga ƙirjin shugaba da aka yi a cikin wannan hadisai, a cikin hadisai ingantattu, to a lokacin yana gidan Nana Halima ne ai. Ba a ranar Isra'i ba ne.
وقبل النبوة.
Kuma gabanin ma annabta ne, gabanin zuwan mala'ika ne aka yi masa shaƙu sadiri.
ولأنه قال في الحديث قبل أن يبعث.
Kuma a cikin hadisi ma ya faɗa gabanin a aiko shugaba ne.
والإسراء بإجماع كان بعد المبعث.
Shi ko Isra'i da Mi'raji da ijma'in malamai an yi shi ne kafin, wato bayan an aiko manzo Allah.
فهذا كله يوهن ما وقع في رواية أنس.
To kaga wannan yana raunana duka abin da ya afku a cikin ruwayar Anas.
مع أن أنسا قد بين من غير طريق.
Tare da cewa shi sai na Anas ya bayyana ba ta wannan, ba ta wani tafarki guda ɗaya ba.
أنه إنما رواه عن غيره.
Shi ma cewa i wani ne gaya mara.
وأنه لم يسمعه من النبي صلى الله عليه وسلم.
Shi ma bai ce daga shugaba ya ji ba.
فقال مرة عن مالك بن سعسعة.
Wani lokacin Anas ya ce daga Maliku ɗan Sa'asa'ata na ji wannan magana.
وفي كتاب مسلم.
A cikin littafin Muslimu.
لعله عن مالك بن سعسعة على الشك.
To ta ya ce ma la'allahu, watakila da la'alla ma yi magana, a bisa ma kokonto aka yi maganar.
وقال مرة.
Kuma wani lokacin sai aka ji yana cewa
كان أبو ذر يحدث.
Abu Zarrin ya kasance yana ba da hadisi. Kaga duk ba cewa in shugaba ya faɗa ba.
وأما قول عائشة ما فقدت جسده.
Amma in an dawo maganar faɗin na na Aisha da take cewa ni ban taɓa rasa jikin manzan Allah ba, balle a cewar har yayi Isra'i da Mi'raji kuma wai da zatinsa aka yi, sai dai in a bacci ne aka yi, tunda ni matarsa ce, ya kamata wata ran a ce in neme shi san ban gan shi ba, kuma tunda da daddare ne aka yi. To shine Alkali Iyal ya ce wannan ruwayar ita ma ruguje ta za a yi.
فعائشة لم تحدث به عن مشاهدة.
To wannan magana dai duk juyin da za a yi, na Aisha ba wai gani ta yi bar ayal aini.
لأنها لم تكن حينئذ زوجه.
A lokacin ai ba ta zo gidan shugaba ba.
ولا في سن من يقبض.
A lokacin ma shekarunta ba ta kai ma ta gane maganar Isra'i da Mi'raji ba.
ولعلها لم تكن ولدت بعد.
An juya wata ruwayan ma bata ma zo duniya ba a lokacin.
على الاختلاف في الإسراء متى كان.
Idan an yi saɓani akan shi Isra'in yaushe aka yi shi, akwai ruwayar da in a ita aka tafi to na Aisha bata zo duniya ba sanda aka yi wannan abu.
فإن الإسراء كان في أول الإسلام على قول الزهري ومن وافقه.
Shi Isra'in nan a farkon musulunci aka yi shi, in ji al'imamu Zuhuri da waɗanda suka tafi da shi akan wannan ra'ayi.
بعد المبعث بعام ونصف.
Bayan an aiko shugaba da shekara ɗaya tak aka yi Isra'i, in ji al'imamu Zuhuri, wanda kuma dai mafi yawan waɗanda aka tafi kaga kafin hijira ne da shekara ɗaya aka yi wannan tafiya. To amma kaga su sun ce a'a, ina, ai ana aiko shi shekara ɗaya tak ya shallake sammai bakwai ya je ya dawo.
وكانت عائشة في الهجرة بنت نحو 8 أعوام.
To sanda aka yi hijira kuma na Aisha shekara ta 8. To idan da aiko manzan Allah shekara ɗaya, ina na Aisha take? Ba ta nan a duniya gaba ɗaya.
وقد قيل
Amma faɗa cewa
كان الإسراء لخمس قبل الهجرة.
Shekara 5 ne kafin hijiran manzan Allah. To nan in ta zo lokacin ana ɗaukanta a cikin zanin goyo.
وقيل
Wata maganar aka ce
قبل الهجرة بعام.
To kaga shine inda aka fi tafiya, kafin manzan Allah ya hijira da shekara ɗaya tak. To a nan ne fa aka yi wannan tafiya da shi.
والأشبه أنه لخمس.
Mafi dai abinda zai fi kama shine shekara 5.
والحجة لذلك تدور ليست من غرضنا.
Alƙali Iyal ya ce in zo ina ta ba da hujja a kan shekara kaza aka yi, shekara kaza aka yi, hujja za ta yi tsaho. Ni kuma ba hujjatayya ce ta kawo ni ba, bayanin girman zatin annabi ne ya kawo ni.
فإذا لم تشاهد ذلك عائشة.
Idan ku har na Aisha ba ta ga haka ba,
دل على أنها حدثت بذلك عن غيرها.
To ya nuna cewa ita ma wani ne ta ji ya faɗa, ita ma ta maimaita.
فلم يرجح خبرها على خبر غيرها وغيرها يقول خلافه.
To don haka ba ta hanyar da za a rinjayar da hadisin na Aisha akan wani hadisinta, tare da cewa ga wani na Aisha yana faɗar abin da ita bata faɗi wannan abin.
مما وقع نصا في حديث أم هانئ وغيره.
Na daga abin da ya afku nassan a cikin hadisin Sayyida Ummu Hani da waninsa.
وأيضا
Komawa wata magana.
فليس حديث عائشة رضي الله عنها بالثابت.
Hadisin Sayyida Aisha ba tabbatacce ba ne.
أحاديث الأخرى أثبت.
Domin hadisan da ba nuna na Aisha ba sun fi tabbata, in ji alƙaliyar.
لسنا نعني حديث أم هانئ.
Ba muna faɗar, amma in ji alƙaliyar saboda amana ta ilimi malam. Kaga dai malamai ku dinga jin abin da magabata irin hanyarsu wajen kawo magana ta ilimi. Za a zo da abin da ya saba da abin da ka fahimta, Amma saboda amana ilimi, kada ka binne shi, ka ɗauko ka fitowa da mutane, akwai wannan ma, akwai wannan ma, akwai wannan ma. Sai dai a can ƙarshe sai kuma ka yi tarjihi cewa mas'alolin ilimi kuma ga yadda suka nuna magana kaza ita za a rinjayar akan magana kaza. Shikenan an wuce wannan magana kuma. Wannan shine ilimi fa. Eh, wannan shine ilimi. Ba ka zo ka tasa mutum a gaba kuma kai ta ka shiga ma wani zancen daban kuma ba abin nan ba. Su al'umman manzo Allah su ake a tace musu abubuwa, a kawo musu shi yadda za a hau kan tafarkin tsira. Eh, haka ake so.
لسنا نعني حديث أم هانئ.
Da na ce akwai hadisan da suka fi hadisin na na Aisha ƙarfi, ba na nufin cewa ka lissafa da hadisin Ummu Hani da na kawo. Aha.
وما ذكرت فيه خديجة.
Da hadisan da aka ambaci na na Khadija a ciki, duk ban na nufin ka kawo su.
وأيضا
Koma wata magana.
فقد روي في حديث عائشة.
Ya an ruwaito a cikin hadisin na na Aisha.
ما فقدت.
A cikin maganar da ta ce ita bata rasa jikin shugaba ba.
ولم يدخل بها النبي صلى الله عليه وسلم إلا بالمدينة.
To ai shugaba ma bai tare da Nana Aisha ba sai a Madina. Sai a Madina. Ita ko Madina ba a cikinta aka yi Isra'i da Mi'raji. A Makka aka yi Isra'i da Mi'raji.
وكل هذا يبينه.
Kaga duk wanda yana nuna raunin ita wannan ruwaya.
بل الذي يدل عليه صحيح قولها إنه بجسده.
Abinda yake nuna ma cewa wato ishara zuwa ingancin faɗinta, faɗin da take cewa da yake nuna cewa da jikin manzan Allah aka yi.
لإنكارها أن تكون رؤياه لربه رؤيا عين.
Kaga shi yake nuna cewa duk waccan ruwaya tana na Aisha da aka faɗa tana da rauni. Abin da yake nuna ingancin cewa shugaba ba a mafarki aka yi tafiyan nan da shi ba, maganar ita na Aisha da take cewa ba shugaba bai ga Allah ba.
ولو كانت عندها مناما لم تنكره.
Ai da an abaci ne ba za ta yi inkarin cewa shugaba ya ga Allah ba, ba za ta yi wannan inkarin ba.
فإن قيل.
Idan aka ce,
فقد قال تعالى.
Ai ga Ubangiji maɗaukakin sarki ya ce,
ما كذب الفؤاد ما رأى.
E, zuciyarsa bata ƙaryata abin da idansa ya gani ba.
فقد جعل ما رآه للقلب.
To sai aka ce to gashi ai a bacci ne, me yasa Allah ya danganta ganin zuwa zuciyar annabi? Gani ba da ida ake yi ba, in a mafarki ne to shine da zuciya ka gani.
وهذا يدل على أنه رؤيا نوم ووحي.
To kaga wannan ya nuna a ganin na mafarki ne da kuma wahayi.
لا مشاهدة عين وحس.
Ya nuna manzo Allah ba da idansa ya ga Ubangiji ba, ba da maɗosanansa wannan na ganin idan nan ya ga Allah ba.
قلنا.
Alƙali ya ce to ba za ku rinjaye mu ba, za mu kawo muku wata hujjar daban.
يقابله قوله تعالى ما زاغ البصر وما طغى.
To da Ubangiji ya ce ma zagal basaru wa ma ɗagafa, idansa bai karkata ba kuma sannan bai ƙetare iyaka ba.
فقد أضاف الأمر للبصر.
To a nan gurin kuma Allah ya ce idan na shugaban, to shi kuma ya za ku ce?
وقد قال أهل التفسير في قوله تعالى.
Mabota tafsiri sun faɗa a cikin faɗin Ubangiji maɗaukakin sarki,
ما كذب الفؤاد ما رأى.
zuciyarsa bata ƙaryata abin da idansa ya gani ba.
أي لم يوهم القلب العين غير الحقيقة.
To shine nan duk abin da kuma kake fassarawa ɗin nan kaga ai akan layi ike tafiya, cewa ai zuciyar shugaba bata wahimtar da idansa ba in ba hakika ba. Ka san ɗan adam gashi ga ido ga zuciyarsa, sau da yawa zai ga abu amma zuciya sai ta ƙi gasgata masa hakikar abin da idan ya gani, sai ya ga wani abu daban da ba shi ake so a gani ba. To Allah yana ƙara ƙarfafa lamarin shugaba, yana nuna da aka yi tafiyar da abin da i gani daidai i gani, da abin da i gani Ba zuciyar ba ta shiga ɗimuwa ba ne ta nuna masa wani abu ne daban ba abin da idan nasa ya gani ba. Wannan dai yana ishara zuwa makamin farko, zuwa tamkini na Annabi sallallahu alaihi wasallam da ƙarfin lamarinsa a gurin Allah da kuma irin tagomashin da Allah ya bashi na ƙarfi a zatinsa da ruhinsa.
بل صدق رؤيتها.
Bari dai idan ya gazgata abin da zuciyar ta gani.
وقيل ما أنكر قلبه ما رأته عينه.
Wasu suka ce a'a, zuciyarsa ba ta yi inkarin abin da idansa ya gani ba. Zuciyarsa ba ta yi yanzu misali, yanzu ko a nan duniya idan ka koma ɓangaren masana ilimin taurari da masana ilimin duniyar da muke rayuwa, anya abin da idanmu yake gani da waƙi'i da abin da zuciya take hange duk daidai da daidai ne? Kowanne ya dace da kowanne? Ina abin ya ake gano abin? An ce fa sun yi bayanin cewa idan ka fita daga wannan sarari ka shiga can kai ninkaya a sararin sama, ka tafi ka tafi kai nisa ka je sararin sama'ud duniya. To yanzu idan kana neman ita wannan duniya tamu, ina ya kamata ka duba? Ba ƙasa za ka leƙo ba ka gano inda muke? To sai a ce kuma yanzu sai dai ka hanga sama kuma ka hango wa'annan za ka hango ita wannan duniyar tamu. To ina kai sanda ka fita kenan? Eh, kaga aras, kaga yanzu da abin da ƙwaye ido ta gani da waƙi yan haƙiƙa da sirrin zuciya, ba an samu saɓani ba? Eh, ai an samu saɓani, an samu saɓani. Wani abin an je sai dai zuciya ta ce kawai a ce dai an yadda. Yanzu misali duniyar mu kurawiya ce nan, duniya a dunkule take, a dunkule haka kaman bal haka take. To idan kaman bal take, kaga ai kowa ya sani a irin ilimi dai da kowa yake da shi na fahimta na lissafin ƙwaƙwalwa, abin da ike kamar ruwa idan ka zubo shi a kofi ai zubewa zai. To duniya ga baki ɗayanta kaso 71 cikin 100 don ruwa ce. To kuma a dunkule take a haka kamar bal, kuma a tsaye take a sararin subhana na Allah. To shi wannan ruwa da ike mamaye da ita kaso 70, ya aka ya tsaya shi kuma bai kwarare ya tafi ya bar ƙasar ba? Eh? To kaga dole in dai a iyaka tunaninka hakan nan daga farko za ka ce to me ya tare wannan ruwa wanda ɗan inda ɗan adam yake amfana da shi kaso 29 ne kawai. A 29 ma an ce a taran ko ƙwaya 5 ɗin ma bai ɗauka ba. To shi wancan ma keken ruwa da Ubangiji ne san adadinsa, gashi kuma a dunkule yake, ba a wani rami yake, a cikin dunkulen duniya ne haka kamar bal take, duk ga baki ɗayanta ruwan ne. To ya aka yi ruwan bai sharare ya zube ba ya tafi wata duniya shi kuma? To kaga yanzu kana buƙatar su masanan abin sai su zo su ƙare maka bayani, su ƙare maka bayanin yaya ake ciki. An yi bincike, an yi nazari cewa duniyanmu a tsaye take, rana ce take kewayawa. Can zamani sai isa sake dawowa, saboda tsakanin zuciya da ido da waƙi'in abin da ake gani ana da saɓani. Sai a dawo a ce a'a, wannan duniya ce take gudu take kewaye rana, ita rana a tsaye take. Can kuma sai a kuma zuwa a ce a'a, an kuma bincike, rana ce take gudu. To ai Ubangiji dama mu ya gaya mana wa shamsu tajri limustaqarrin laha zalika taqdirul azizul alim. To can gaba sai a ce yanzu kwanan nan da aka dawo, wanda suka da daga duniyar wata, ina jin suna magana cewa ƙarya kuke yi, ba inda kuka je wallahi. Aka ɗau hoton wai da suka tashi ne suka yi wani shalalleku a sama, sai suka je suka darga a wani kogi. Ba inda suka je, suna nan a wannan duniyar. Aka ce ƙarya kuke wallahi, ba ku je ko ina ba. Su kuma suna cewa sun tafi can sararin samaniya, sun je duniyar wata. To yanzu fa duk Wannan wayewar da wannan ci gaban da abubuwan da ake kerawa, ake hango abin da wani ido wannan ba zai gani ba, har yanzu a cikin duniya kokwanto muke. Shi ne sai Ubangiji yake cewa to shi kadai ne babu kokwanto. Ma kazabal fu'adu ma ra'a, ma zagal basaru wa ma daga. Wannan shine shugaba ke. To mu kanmu a sararin ya gagare mu. Shi yasa tun kan a zo wannan gurin Ubangiji shekaru dubbai gashi ne yake gaya muku shi kadai ne in ya kalli abu ya san haka yake. Abin da duk yake gani shine gaskiyar magana. Allah ƙara masa tsira da aminci. Na'am.
فصل.
Wannan fasali kenan.
وأما رؤيته صلى الله عليه وسلم لربه جل وعز.
To kaga babban fasali kenan. Idan aka dawo fasalin da ike magana shugaba ya ga Allah ko bai ga Allah ba. To magana ta farko, ya ga Allah. Ya ga Allah, ya ga Ubangiji.
نعم. فاختلف السلف فيها.
Sai to a cikin wannan magana Alƙali Iyad ya ce su salafu ba su ne tun daga kan sahabban manzan Allah ba, to su kansu har yanzu ba su samu matsayi guda ɗaya ba, sun yi saɓani.
فأنكرت وعائشة رضي الله عنها.
Na Aisha ta ce shugaba bai ga Allah ba.
حدثنا أبو الحسين سراج بن عبد الملك الحافظ قراءة عليه قال: حدثني أبي وأبو عبد الله بن عتاب الفقيه قال: حدثنا القاضي يوسف بن مغيث، حدثنا أبو الفضل الصقلي، حدثنا ثابت بن قاسم بن ثابت عن أبيه وجده قال: حدثنا عبد الله بن علي، حدثنا محمد بن آدم، حدثنا وكيع عن ابن أبي خالد عن عامر عن مسروق أنه قال لعائشة رضي الله عنها.
Cewa ya faɗa ga Sayyida Aisha, Allah ya ƙara yadda a gare ta.
يا أم المؤمنين.
Ya ce ya uwan mumunai.
هل رأى سيدنا محمد ربه؟
Sayyida Aisha uwan mumunai, yake shi wannan Masaruku yake tambayarta ce ya baba, shugaba ya ga Allah ko bai gan shi ba?
فقالت.
To almajiranta ne, sai ta ce da shi:
لقد كف شعري مما قلت.
Duk tsiga jikina ma ta tashi, ita kanta tambayan ma da kai min ta hautsina min hankalina, ta tayan min da hankali. Wannan tambayan ma bai kamata ka yi ta ba.
نعم. ثلاث من حدثك بهن فقد كذب.
Duk wanda ya gaya ma ɗayan abu uku, abu uku da duk wanda ka ji ya gaya masu, to ya yi garaje.
نعم. من حدثك أن سيدنا محمد رأى ربه فقد كذب.
Duk wanda ya ce shugaba ya ga Allah, to ya wuce gona da iri. Shugaba bai ga Allah ba, in ji na Aisha.
ثم قرأت لا تدركه الأبصار.
Ta ce yanzu Ubangijin yana cewa la tudrikuhul absaru, kuma wani ya zo ya ce da kai shugaba ya ga Allah.
الآية.
Allahu akbar.
وذكر الحديث.
Sai ya ambaci wannan hadisi nata, tunda ta ce ai aya ta ce gannai ba sa ganin Allah, gannai idan duna ba sa riska Ubangiji.
وقال جماعة بقول عائشة رضي الله عنها.
To wannan magana ta Saida, wasu da yawa daga magabata sun rufa mata baya.
وهو المشهور عن ابن مسعود.
Daga mashahuriyar magana daga Abdullahi dan Mas'ud.
ومثله عن أبي هريرة.
Irin wannan magana daga Abu Huraira.
أنه قال إنما رأى جبريل.
Ya ce ai mala'ika Jibril ya gani, ba wani magana ya ga Allah.
واختلف عنه.
Amma an yi saɓani daga gare shi.
وقال بإنكار هذا وامتناع رؤيته في الدنيا جماعة من المحدثين والفقهاء والمتكلمين.
Sannan kuma inkarin wannan da kuma hanawan hannuwar ganin Ubangiji a duniya, to da yawa daga jama'a daga malaman hadisi da fuqaha'u da mutakallimuna duk sun tafi akan haka.
وعن ابن عباس رضي الله عنهما.
To daga Sayyidina Abdullahi dan Abbasin shi kuma fa.
أنه رآه بعينه.
Sayyidina Abdullahi dan Abbas ya ce to ita ga abin da sayyida can ta faɗa. To shi ko Sayyidina Abdullahi dan Abbas sai ya ce annahu haƙiƙa shugaba ra'ahu bi ainihi, ce wallahi ya ga Allah da idansa.
وروى عطاء عنه أنه رآه بقلبه.
Rawa Ada'u shi kuma ya ruwaito ya ce da na je gurin Abdullahi dan Abbas, ni abin da igaya min cewa shugaba ya ga Allah da zuciyarsa. To.
وعن أبي العالية عنه رآه بفؤاده مرتين.
Shi kuma daga Abul Aliyati daga Abdullahi dan Mas'ud dan Abbas, shi kuma da ije ya tambaye shi sai ya ce shugaba ya ga Ubangiji bi fu'adihi da zuciyarsa marrataini sau biyu. To.
وذكر ابن إسحاق أن ابن عمر أرسل إلى ابن عباس رضي الله عنهما يسأله.
Shi kuma Ibn Ishaqa sahibul Magazi cewa ya ambaci cewa Ibn Umara dan Sayyidina Umar kenan ya yi aike, ya aiki dan aike musamman izuwa Sayyidina Abdullahi dan Abbas ya tambayo masa shi cewa
هل رأى سيدنا محمد ربه؟
Wai da Allah ina tambaya ka bani bayani, shugaba ya ga Allah ko bai gan shi ba?
فقال نعم.
Amsa kenan. Duk waccan tambaya sai ya rubuta na'am, jajiya kai masa.
والأشهر عنه أنه رأى ربه بعينه.
Magana ta haƙiƙa wacce aka roto daga Abdullahi dan Abbas cewa manzo Allah ya ga Ubangiji da idaniyarsa.
روي ذلك عنه من طرق.
An ruwaito wannan daga gare shi ba ta hanya ɗaya ba, ta hanyoyi da yawa.
وقال إن الله تعالى اختص موسى بالكلام.
Ya ce Allah ya keɓance inda ya ce ga irin karatuttukan da aka samo gurin Abdullahi dan Abbas cewa Ubangiji ya keɓance Annabi Musa da zance.
وإبراهيم بالخلة.
Ya keɓance Annabi Ibrahim da badaɗantaka.
وسيدنا محمدا بالرؤية.
Shi kuma shugaba aka keɓance shi da ganin zatin Allah.
وحجته قوله تعالى.
Hujjarsa a nan shine faɗin Ubangiji maɗaukakin sarki.
ما كذب الفؤاد ما رأى أفتمارونه على ما يرى ولقد رآه نزلة أخرى.
To waɗannan ayoyin za ka je ka karanta, ka bi shuruhu na masu tafsiri wajen mufassiru na ka je su ta gaya ma hawa da sauka, waɗannan sun hau, waɗannan sun tsaya tsakiya, waɗannan sun je tsoro ruwan magana, waɗannan sun faɗi ta ƙasa-ƙasa, ishara zuwa girman sha'anin shugaba. Sa'annan ilimin haƙiƙa sai Allah. Wannan duka ishara ce zuwa ilimi yana da faɗi, ilimi yana da zumma, kuma kullum ta Allah iya abin da ka fahimta ka iya sanin cewa ba nan ne Sidratul Muntaha akan abin da yake haƙiƙar wannan ilimin ba, akwai wani abin gaba yake da abin da kai ka fahimta. Sai ka ga Allah kuma bai buɗe wannan ilimin ba sai wani lokaci. Da yawa yanzu ita kanta shi kansa littafin Ashifa ɗin nan, ai Alƙali Iyad Allah iya da'i Ashifa. Duk wani littafi za ka ga shi aka ba wa damar yi Ashifa. Kai ka ce duk sauran littattafan da Alƙali Iyad ya yi babu wanda ya san su a duniya. Saboda me? Saboda ga wata mas'ala, ga wani mashhadi da shi aka kawo aka ɗora a gurin nan. Yanzu ka tafi ilimin tafsiri, yanzu da an ci da kai Ɗabari, sai ka kamar shi kaɗai Allah ya halitta don ya zo yi tafsirin Ƙur'ani. Duk wanda za a faɗa ana zuwa maganar masu tafsiri shi za a kawo. Yanzu da an tafi maganar tarihi, da an ce da kai Ibnu Kasir, An ce ɗauko Albidaya wan Nihaya, sai ka kamar shi kaɗai ne ya taɓa maganar tarihi a duniya, tare da akwai dubbanni da yawa suna nan, su Allah ya zaɓa da wannan. To abubuwa suna nan da yawa da yawa waɗanda wasu karance-karancen zamani Allah yake kawo ilimi sai a ƙara buɗewa a gane yanzu waccan ma'anar da kuka yi amfani da ita a da, to yanzu a yau ba ita ce ake amfani da ita ba. Ba ita ce ake amfani da ita ba. Ko da takun kun yi amfani da ita a can, kun yi ta taimake ku, to in kuka zo kuka ga wannan sai ku ga ashe ku ya kamata ku haƙura da wannan fahimtar, saboda a lokacin ku ba a zo kan wannan ba. To haka ne, saboda haka akwai asraru da yawa, akwai haƙiƙoƙi da yawa. Yanzu a ce a malanta a yi maganar wa ma ja'alnar ru'yal lati arainaka, a ce ana liƙa ta kan maganar Isra'i da mi'rajin manzon Allah, kaga kawai kamala dai tana gurin Ubangiji. To saboda haka haka nan abubuwa suke zuwa, sai ka ga daga baya can sai Allah ya zo da wasu abubuwa. Yanzu an sha faɗa misali, Allah ya ce wa fis sama'i rizqukum wa ma tu'aduna, arzikinku yana sama. To cewa arzikinku yana cikin sama, a dacen ruwan sama ake ta faɗa ko? To yanzu ruwan saman ne? Eh? Kai ma ka san ba ruwan sama ba ne. Yanzu ka san sararin sama wata irin mamlaka ce, wata irin duniyar samu ce da ɗan adam bai taɓa ganin abin da ake samu a cikinsa irin wannan ba. Eh, shine wa fis sama'i rizqukum. Yanzu yau cinikin da za a yi na ɗiban mutane a yi safara da su a sararin sama, sai an yi shekara 1000 ba a samu wannan kuɗin a noma ba. A yau ɗin nan iya ɗiban mutanen da za a yi a shiga da su cikin sama, sai ka ga abubuwa ne gashi nan. Wasu sama'i zatul hubuk, Allah ya rantse da sama ma'abociyar hanyoyi. Kaga a da can sai su faɗi ya abin da za su faɗa, amma yau akwai waɗanda su aka gaya wa aka nuna musu yau kun san hanyoyin da suke sama. To haka ne. To haka a cikin dukkan al'amura na rayuwa, ballantana babbar duniya ta tafiyar shugaba. Eh? Ta tafiyar shugaba. Ra'a rabbahu haqqan bi ainin wa suratin. Kaga nan ana ta magana, Shehu Ibrahim yana zuwa ya ce wa kullun siwa haza wallahi. In dai ka ji wani ya faɗi wata mas'ala, in dai ba cewa shugaba ya ga Allah da idansa da zatinsa ba, to ka wurgar da ita. Ba karatu ba ne wannan. Ai ma'ana wai an karanta ne, an karanta gabas da yamma da kudu, duk dai ba kowa ya kana nasa ba, to an karanta, an kuma ɗau carbi an yi salati da yawa, an kuma karanta ƙur'ani da yawa, an yi hailala da yawa, Allah ya buɗe shamakai da yawa akan abin da ya shafi janabin shugaba. A ƙarshen sai aka zo ana faɗar wannan kuma. Allah ƙara musu yadda, Allah ƙara annabi wasila da fadila. To ka gani yanzu banda ishara zuwa kan jalalar shugaba, ba suna nan yin Isra'il nan ba. To wai me yasa ba a tambaye shi kaga Allah ko baka gan shi ba? Eh? Yanzu duk ba ta bayan fage ake yi ba. To wani irin mashadi ne isa ba a ji an tambaye shi ba? A tambaye shi filla filla, ya aka yi, ya aka yi, ya aka yi. Mashadi ne da ko an buƙaci ai hakan ba za a iya ba. Ai shugaba ba wasa ba ne malam. Nan fa aka faɗi cewar shugaba idan zai yi mu'ujiza, idan zai mu'ujiza da yawa nan za mu karanta an mun zo babu mu'ujizozi. Sahabi sai ya ce sanda zai mu'ujizan na ga bakinsa yana faɗan wani abu, na ga bakinsa yana faɗan wasu kalmomi. Wancan ma sai ya faɗa ya ce sanda shugaba zai mu'ujiza na ga kamar bakinsa ya faɗi wani abu. To Ibn Khafaji ya ce akwai rijalan da suka ce wallahi ba wai a ɓoye yake faɗa ba, a fili tangaran yake faɗar abin da yake faɗa, amma zuciyar bil'adama komai ƙarfin ƙwaƙwalwarsa ba zai riƙe wannan abun ba, sai dai ka haƙura. A gabanka zai faɗi ismin da zai amfani da shi wajen yin wannan tasarifin, amma an ce dawo da shi wallahi ba za ka iya ba. To kaga ikon Allah ne wannan shugaba, sai dai haƙuri fa, sai dai dole a haƙura a sallama mar yadda Allah ya faɗa, ka haƙura da cewa an wuce gona da iri.
Ba gona, gonan ma ake nema, har yanzu ba a ganta ba. Ita gonar ta Allah ce. Eh, tunda ya ce rasulun minallahi, to ka ban masa abinsa, ka girmama masa shi, ka bi shi yadda yake so a bi shi, to shikenan sai ka samu arzikin Allah. Allah ya ƙara mana sansa, ya ƙara mana imani da shi. To alhamdulillahi, kamar yadda da aka yi alkawari za a yi hutu gobe, to haƙura za a yi hutun nan yau za a yi shi, sai kuma Allah ya kai mu bayan maulidi, insha Allah. Daga bayan maulidi za a dawo, ana gama Rabiul Awwal. Dama maulidai ba daina yin su za a yi ba. Wa rafa'ana laka zikiraka ƙara ƙarfi take yi, to da ka kullum abin ƙara ƙaruwa ma yake yi. To dai shi ana tafiya ɗin ne dai don a samu wani abin nan faraga hakan nan. To da zarar wata ya mutu, to satin farko za mu dawo karatu. Da cewa aka sai gobe, to kuma waɗansu a azaru ba za su bari a kai goben ba, dole sai dai a yi a yau ɗin. Muna roƙon Ubangiji Allah ya karɓa mana, ya ƙara mana son shugaba, ya sa muna da babban rabo a cikin sallama masa da wajen bashi haƙƙinsa, albarkacinsa a gurin Allah. Magabatanmu duka Allah ya gafarta musu, Allah ya gafarta musu. Maulana Shehu Ali Harazimi, Allah ya saka masa da alkhairi, Allah ya saka masa da alkhairi. Dukkanin 'yan uwanmu waɗanda muka rasa a wannan mazauni na karatun Ashifa, to Allah ya gafarta musu, Allah kai rahama kabarinsu, Allah kai rahama kabarinsu. Akwai 'yan uwanmu waɗanda muke 'yan cikin wannan makaranta mai albarka. Ka gani lamarin Ubangiji yadda ake faɗa cewa Allah kowane lokaci yana zuwa da abin da yake zuwa da shi. Yanzu ga mu nan a zaune an taru ciki da waje, amma har yanzu ba mu ɗauka so 1 bisa 100 na waɗanda kuma yanzu suna nan suna duba shafin abinda a cikin ta bayan shamaki min wara'i hijabin fa sun fi miliyan fa waɗanda suna can yanzu duk da su muke karatun nan. An kaga sun tashi, to mu ma mun yi tashi daga nan gurin. An zo wannan zamanin wanda su magabata can ba su san za a zo wannan zamani ba, kuma yana nan a cikin abin da annabi ya zo da shi na sirrin ru'uya. To saboda haka su ma duka 'yan wannan makaranta waɗanda suke cikin kafar sadarwa, muna addu'a gare su, Allah ya saka musu da alkhairi. Duka albarkar da waɗanda muke haɗuwa da su a nan, su ma Allah ya haɗar da su a cikin wannan albarka. Duka damuwanmu Allah ya ɗauke mana. Mun yi baƙi kuma daga Kumuriya, da sarkin Kumuriya, duka muna tare da su a nan. Allah ya saka musu da alkhairi, yadda Allah ya kawo su lafiya, Allah mai da su lafiya. Yan uwa da suke tahowa daga nisan duniya duka, kowa Allah ya san daga inda yake fitowa. To Allah kuma ana zuwa ne saboda shugaba, dama soyayya ita take haifar da wannan. To mun gode wa Allah duka mu baki da Allah ba mu yadda, Allah ya ba mu yadda shugaba sallallahu alaihi wasallam, Allah ya sa mu gama lafiya. Allah akwai yan uwa, dan uwa da ya zo daga Jos kuma mahaifinsa ya rasu, muna addu'a shi ma Allah gafarta masa. An zo addu'a a yi wa marasa lafiya addu'a, a yi wa magabata waɗanda suka rasu a yi musu addu'a. Sannan akwai 'yan uwanmu waɗanda a yau a dama ana samun wannan matsalolin balle yanzu. 'Yan uwa wanda suke harkar kasuwa da yawa suna fama da hautsinewar lamari, al'amura su cuɗe su cuɗe a rasa ma meye gaba meye baya. To muna so a yi mana tawassuli da shugaba a wannan guri, harkar kasuwancin nan Allah iraya ta, Allah iraya wannan kasuwanci ne, Allah isa masa wani haske a ciki, isa masa wani liɗifi, waɗanda al'amura suka cuɗe suka ƙuƙƙulle, albarkacin shugaba Allah ya warware su, albarkan manzan Allah. Sannan akwai ma'aikata waɗanda suke cikin ha'ula'i, wanda kafin ma albashin ya zo bashi ma ya ƙara akan albashin. To su ma muna addu'a Ubangiji Allah ya kawo mana mafita duka, Allah ya kawo mana sauƙi, albarkar shugaba sallallahu alaihi wasallam. Al'amura na siyasa da suke fuskanto mu, ya Allah ka ba mu gamawa lafiya, Allah ka ba mu gamawa lafiya, Allah kaka jefa garuruwanmu a cikin bala'i. Sannan a yi wa 'yan uwa waɗanda suke Garuruwa wanda ba zaman lafiya. Na yawan bugo mana waya. Wani ya bugon waya ya ce ga nufa mun fita fa, ba mu san ina za mu tafi ba yanzu. A mana addu'a, mana addu'a. Malam, sai dai ka ji kanka ina juwa kurun malam. Ɗan uwanka musulmi inda ike rayuwa an bazama shi, an firgita shi, ya fita bai san ina za shi ba. Ta yi in yi gaba kuma itar da waɗansu ma su kuma kama shi nan ma. To ka gani, to yau shine mahallin addu'anmu. Mu yi tawassuli da Annabi. Ubangiji Allah ya ɗauke mana wannan mashadi, wannan halin da ake ciki na rashin tsaron nan. Allah, mun kawo kuka gare ka. Ana cikin damuwa, sai dai ba yadda ɗan adam zai iya. Ƙarfi duka yana gun Allah. Mu roƙi Allah, Ubangiji Allah ya kawo mana ƙarshen wannan al'amari. Allah, mun yi tawassuli da Annabi, ka kawo mana ƙarshen wannan bala'in, ka kawo mana ƙarshen wannan musiba. ‘Yan uwanmu da suke cikin garuruwa ba kwanciyar hankali, ba kwanciyar hankali. Rannan shekaran jiya ma wani daga Nijar ya bugo mu, idan Allah ya mana addu'a. Da dare ya yi bacci ya tafi, sai dai kowa ya je ya nemi gidan da zai ɓuya, ya je ya san inda zai yi, ya inda yake ganin nan ce mafita. To ina musulmi hankalinsa zai kwanta ina jin haka? Komai nutsuwar kai da kake ciki, kai ma a cikin bala'in kake. To mana addu'a, mu yi addu'a, mu yi tawassuli da shugaba, mu yi kamun kafa da shi, mu roƙi Allah. Allah, wannan hali da muke ciki, Allah kawo mana ƙarshensa, Allah kawo mana ƙarshensa, albarka shugaba sallallahu alaihi wasallam. To duka wannan ɓangarori a yi mana addu'a a cikinsu, sannan kuma a yi addu'a ga 'ya'yan al'umman musulmi, Allah ya shiryar da su. Shaye-shayen nan da yi yawa, Allah ya kawo mana ƙarshensa. Shi ma yaƙi ne na musamman. Shi ma daga, filin daga ne wannan. Yaƙi ne da ake cinmu da shi ba mu sani ba. Yaƙi ne da ake ya fi ƙarfin yaƙin bindiga da za a kakkashe mutane. 'Ya'yan musulmi suna nan yanzu unguwanni inda ake samun sauƙi a yi katanga ko ina, a yi ƙofa, saboda 'ya'yan da ake rayuwa da su ana tsoronsu. Akwai tashin hankalin da ya kai wannan? A da ƙofar gidanka ma sai ta kwana a buɗe, lafiya lau, ba abin da zai faru. To duk sanda dama kafirai suke so su hallakar da gari, abu biyun nan da Allah ya faɗa a Ƙur'ani shi ake haifarwa: allazi at'amahum min ju'in wa amanahum min khawf. Alju'u wal khawfu. To magana ta, in dai aka jefa muku su, gwara ma a zo a yayyanka ku, a jefa muku yunwa, a jefa muku tsoro. To yau mun zama limaman waɗannan abubuwan guda biyu. Ga tsoro, ga yunwa, ga tsoro, ga yunwa, kullum a haka ake. Ta ina lamari zai tsaya a haka? To mu yi addu'a, mu yi addu'a, mu tashi tsaye tsayin daka. Hukuma, kina jin wannan saƙo duk da ake faɗa, ku yi iya ƙoƙarinku. Lamari duka yana hannun Allah, duk lamari a hannun Allah yake. Ubangiji, muna roƙonka ka shiryar da mu, ka ɗauke mana a mahallin tsoron nan, ka ɗauke shi ka kawo mana aminci. Mahallin yunwan nan ka ɗauke ta ka kawo mana ƙoshi. Albarkacin shugaba, ka rufa mana asiri, alfarmar sayyidina Rasulullahi. Allah ka rufa mana asiri, ka kawo mana sauƙi bijahi Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam. Allah ya sa mu gama lafiya. Allah ka ba mu kyakkyawan ƙarshe, alfarmar shugaba sallallahu alaihi wasallam. Khalifa, Allah ya taimaka masa, Allah ya saka masa da alkhairi, Allah ya saka masa da alkhairi, Allah ya masa jan gora bijahi Rasulillahi sallallahu alaihi wasallam. Karanta Fatiha hadiya ga shugabanmu alaihi salatu.